Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkan ku da wannan lokaci, barkan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Wadanda ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya a daidai inda Ramlatu Siyam take ga aljani Maraful da cewa, ina sa a ranar da na haihu ka zo ka ga 'yata, ka ɗauke ta da hannayenka ka sa mata albarka, domin na san a nan gaba ta alfahari da cewa sarkin sadaukan duniya ya ɗauke ta da hannayensa. To nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Ta ci gaba da cewa, ina tabbatar maka da cewa sai na sassaƙa gunkinka a lokacin da kake ɗauke da jaririyata, domin ya zama abin tuna da kai a gare mu har abada. Kuma lalle za mu bar tarihinka a rubuce yadda jama'ar kowane zamani za su riske shi, kamar yadda aka samu kaɗan daga cikin tarihin naka a kundin tarihi na birnin Lerob, wato garin su Gimbiya Rahila. Sa'ad da Ramlatu Siyam ta zo na zancenta, sai hawa ya ƙara zubo. Aljani Maraful da Woz ya ce, haƙiƙa babu wata alfarma da zaki nema a wajena na ƙi miki, da haka ne muke alƙawari lalle zan dawo gare ku a ranar da kika haihu. Ko daga faɗa haka sai aljani Maraful da Woz ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama a hankali, yana kallon su Ramlatu Siyam, su ma suna kallon sa suna hawaye, shi ma yana yi, har ya luluka a cikin gajimare ya ɓace musu da gani. Maraful da Woz ya ci gaba da tsala gudu a sararin samaniya ba sassauci, yana mai tunkarar tsibirin da kogon Daril Sina yake. Aiko a cikin sa'a 2.5 jal ya iso bakin wannan kogi wanda kogon na Daril Sina ke kansa. Aljani Maraful da Waz na sauka a bakin gabar kogin sai dubi gabas da yamma, kudu da arewa. Ya ga wayan babu wata halitta mai numfashi a wajen, ko da ku tsuntsu guda ɗaya ko ƙwaro, kuma ba a jin sautin komai face na iskar da ke kaɗa a cikin dajin. Nan take aljani Maraful da Waz ya tuna tsawon shekarun da ya a cikin kogon Daril Sina saboda baƙin cikin mutuwar masoyiyarsa. Ya tuna cewa gashi yanzu ba shi da kowa a duniya, domin duk zuri'arsa ma sun ƙare. Abin da ya masa saura kawai shine wannan wasiya wacce masoyiyarsa ta bar masa, kuma gashi wadda ta san inda wasiyar take ta mutu. Sai ya fashe da matsanancin kuka. Sai da aljani Maraful da Wazo ya shafe rabin sa'a yana wannan kuka, sannan ya dubi kogon Daril Sina ya buɗe bakinsa ya karanta waɗannan ɗalasumai na tsafi. Faruwa hakan ke da wuya sai ƙofar kogon ta buɗe da kanta. Aljani Maraful da Wazo ya ƙure idanu zuwa cikin ƙofar, amma sai ji shiru, bai ji motsin tafiya ba kuma bai hango kowa ba. Tsawon kusan wata rabin sa'ar bai ga wani ya fito ba, sai fidda rai ya ayyana a ransa cewa gaba ɗaya abokan tafiyar su Lafara sun mutu a cikin kogon na Daril Sina. Aljani Maraful da Wazo ya yunkura domin ya tashi sama, sai kawai ya jiyo sautin tafiya daga can cikin kogon Daril Sina. Cikin tsananin murna ya dakata ya sake zuba idanu zuwa cikin kogon. Sannan a hankali sautin tafiyar ya rinka karuwa har ya arba da masu fitowar. Ba wasu bane face Shaharan, Zarina, Shadira, Imran, Lumaira da mahaifiyar Haiman. Dukkaninsu da ƙyar suke tafiya. Zarina ta goyo mahaifiyar Imran a bayanta, ita kuma Shadira tana riƙe da hannun makauniya Lumaira. Imran da Shaharan kuwa sun riƙe kafaɗin junansu suna ɗingishi. Ko da su Imran suka hango aljani Maraful da Wus a can bakin gaɓar kogin, sai suka firgita ainihin, suka ji kamar su koma cikin kogon na Daril Sina, domin ba su taɓa ganin aljani mai matuƙar kwarjini da ban tsoro ba kamar sa. Amma da suka tuna cewa ba san wanda ya buɗe musu ƙofar kogon ba har suka fito, sai suka ayyana a ransu cewa lalle wannan aljani ne ya buɗe ƙofar kogon. Yayin da aljani Maraful da Wuz ya fahimci cewar sun tsorata da shi, sai ya dube su cikin murmushi ya ce, ya ku waɗannan zaratan jarumai ababen alfahari, ku sani cewa ni ba wani bane face aljani Maraful da Wuz. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe su Imran, suka ya fito aljani Maraful da Wuz da hannayensu suna masu yi masa nuni da ya zo ya ɗauke su. Nan take kuwa aljani Maraful da Wuz ya ƙetare kogin ya sauka a gabansu. Ba tare da fargaba komai ba su duka suka hau kan aljani Maraful da Wuz suka zauna, shi kuma zai buɗe fuka-fukansa ya tashi da su sama yana mai tsala gudu a cikin gajimare. Suna cikin tafiyar ne ba su labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da su Lafaru tun daga lokacin da suka riske shi a cikin kogon Daril Sina kawo zuwa sa'ad da ya ɗauke su suka tafi zuwa fadar sarki na Shimir, suka yi wannan yaƙe-yaƙe har daga ƙarshe Rahila ta mutu ba tare da ta sanar da shi inda wasiyar masoyiyarsa take ba, da kuma dajin da ya baro Ramlatu Siyam da sarki Lafaru inda za su ci gaba da rayuwarsu ta zaman aure. Ko da aljani Maraful da Waz ya gama baiwa su Imran labari, sai suka cika da tsananin baƙin ciki da tausayi, suka fashe da kuka gaba ɗayansu. A sannan ne kuma ya musu albashar da cewa Boka Muzaffar da sarki na Shimir.
Sun kashe junansu, amma mashin Galilil Haras ya koma hannun Charles. Haka kuma ya tabbatar musu da cewa ɗaya bayan ɗaya sai a mayar da kowannensu ƙasarsa. Ko da jin wannan labari sai suka kama da tsananin farin ciki, amma da suka tuna cewa lokacin rabuwarsa ya zo gaba ɗaya, sai suka ci gaba da kuka saboda sabo da shaƙuwar da suka yi. Wannan shine abin da ya faru tsakanin aljani Marafil da Wus da su jarumi Imran, jaruman da su ne kaɗai suka tsira da rayuwarsu a cikin kogon Darik Sina bayan sun fidda rai ga tsira da rayuwa. Al'amarin Charles kuwa, lokacin da ta ga ta mallaki mashin Galil Haras, sai ta cika da tsananin farin ciki ta koma birnin Ƙofa. Tana isa gida ta iske ɗanta Sarki Shaddada a zaune cikin matuƙar damuwa saboda rashin ganinta. Ko da ta bayyana a gabansa riƙe da mashin Galil Haras, sai ya miƙe zumbur ya ruga gare ta, suka rungume juna cikin tsananin farin ciki. Nan take ta bashi labarin darajar mashin Galil Haras, ta tabbatar masa da cewa za ta koya masa yadda ake sarrafa mashin, amma sai bayan ya girma ya mallaki hankalin kansa, don kada ƙuruciya ta sa ya je wani abin da bai dace ba. Daga wannan rana Charles ta ci gaba da koya Shaddad yaƙi dare da rana. Ya zama na cewa jarumtakarsa kullum ƙaruwa take yi. Wani lokacin tausayinsa ne ke kama ta idan ta ga irin baƙar wahalar da yake sha wajen karɓar horon yaƙi. Har ma yakan suma, sai dai Charles ta ji ƙwalla ta zo mata saboda tsananin tausayinsa, amma duk da haka bata daina ba shi horon ba. Ba komai ne yasa Charles take bai Shaddad wannan horo mai tsanani ba, sai saboda ta yi bincike ta gano cewa Sarki Lafaru ya auri Gimbiya Ramlatu Siyam, kuma suna na a cikin wani daji suna zaman rayuwa aure. Babu yadda Charles ba ta yi ba domin ta shiga dajin Rauful Mansur, amma abu ya gagara. Sau 11 tana yin gagarumin shiri ta je har bakin dajin domin ta shiga, amma sai ta kasa. Bisa dole sai ta haƙura ta koma da ba. A cikin binciken da ta yi ne ta ga cewa lallai Sarki Lafara da Gimbiya Ramlatu Siyam za su haifi ya mace kyakkyawar da babu kamata a duk duniya, kuma za ta taso da gagarumar jarumtaka irin wacce babu wani jarumi mai irinta. Babu wanda zai iya tarata da faɗa ko yaƙi sai ɗanta Shaddadu. Shi kansa Shaddadin ba zai iya hallaka ta ba face ya amfani da mashin Galil Haras. Lokacin da ta daɗa zurfafa a cikin binciken nata ne sai ta gano cewa babban abin da zai janyo rashin nasarar Shaddada akan 'yan Sarki Lafaru shine soyayya. Ko shakka babu, inda ya arba da 'yan Sarki Lafaru sai ya kamu da tsananin santa. An kuwa kamu da tsananin san nata, ba zai iya kashe ta ba. Ko da Charles ta gano wannan al'amari, sai ta rinka cusa Shaddad ƙiyayyar mata a zuciyarsa, ta rinka nuna masa cewa sharrin mata ya fi na bakin kumurci. A haka Shaddad ya taso da tsananin ƙiyayyar mata, ya zama na cewa ya tsane sa ainin, komai kyawun mace ba ta burge shi. Kai hatta sha'awa ma irin wacce kowane ɗa namiji ke wa mace, sai da Charles ta cire Shaddad ita da ƙarfin sihiri, a matsayin ba za ta dawo masa da sha'awar ba sai bayan ya kashe yadda Lafari ya haifa. Sannan ya kamo Lafarin ya kawo mata shi, sun gana masa muguwa azaba tsawon kwanaki, sannan sai masa kisan gilla. A kwana a tashi sai jarumi Shaddad ya cika shekaru 21 a duniya. A sannan ne kira jikinsa ta gina sosai, kai da ganinsa kaga gawurtaccen jarumi saboda murɗewar da jikin nasa yi da kuma tarin kwanji da jijiyoyi. Gashi Allah ya masa tsananin kyawun fuska da kyan surar jiki. Ƙarfin dantsansa kuwa ya wuce a misalta, saboda komai girman bishiya idan ya naushe ta da hannu ɗaya, take take tumɓukuwa daga cikin ƙasa ta faɗi ƙasa. Kuma komai yawan mayaƙa, shi kaɗai yana iya tarwatsa su ya kashe na kashewa, masu sauran kwana su gudu. Idan ku yana yaƙi zai iya kwana da yini bai gaji ba. A ranar da Shaddad ya cika shekaru 21 ne Sharlisa ta kimtsa shi ta danƙa masa mashin Galilil Haras, ta gargaɗe shi akan kada ya amfani da mashin faciya game da 'yar Sarki Lafaru. Ko da jin haka sai Shaddadu ya dubi mahaifiyarsa Charles cikin tsananin damuwa ya ce, "Ya ke ummi na, yanzu ya za na gane wannan babban maƙiyatawa alhalin ban santa ba, ko ban taɓa ganin irin fuskarta ba? Ke da kanki ma kin yi iya bincike a cikin tsafi domin ki ga fuskarta, amma abu ya gagara saboda tana cikin dajin da ba a iya ganin komai." Sa'ad da Shaddadu ya zo na zancensa, sai Charles ta ajiyar zuciya har ƙwalla ta zo mata a cikin idanuwanta. Sannan ta yi murmushi ta ce, "Kada ka damu ya kai ɗana, yanzu yanzu zan baka wata laya tsafi. Duk macen da ka haɗu da ita, an dai kaga tana da jarumtaka game da tsananin kyawu, da zarar ka kara laya a jikinta zaka ga layar ta sauya launi daga baka zuwa jajawur. Kana ganin haka ka yaƙe ta da mashin Galil Haras ka halaka ta. A jikin wata sarƙa da ke wuyanta zaka ga hoton dajin da mahaifinta yake.
Ka cire sarƙa ka tafi da ita har can inda mahaifin nata yake, ka kamo shi ka kawo shi wajena domin mu cika burin mu a kansa. Ko da gama faɗa haka sai Charles ta rungume Shaddadu ta fashe da kuka saboda ba ta son rabuwa da shi ko da tsawon daƙiƙa ɗaya. Al'amarin da ya karya zuciyar Shaddad kenan, shi ma ya kama kuka. Sai da suka daɗe a kankama da juna sannan suka yi bankwana. Ta ba shi tsuntsunta na tsafi, ya hau kan tsuntsun ya zauna. Nan take tsuntsun ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da shi sama. Charles ta ɗaga kanta sama tana kallon su har sai da suka kula cikin gajimare. Sannan ta sauke kanta a lokacin da hawa ya zubo mata. Ta wuce kai tsaye zuwa fada ta zauna akan karagar mulki, aka ci gaba da tafiyar da harkokin mulki kamar yadda aka saba. Wato ta riƙe Shaddadu karagar mulki kenan kafin ya dawo. A can dajin Rauful Mansur kuwa, Gimbiya Ramlatu Sam da mijinta Lafaro sun ci gaba da rayuwa cikin matuƙar farin ciki da kwanciyar hankali har tsawon wata. A sannan ne Ramlatu Sam ta samu juna biyu, al'amuran da ya jefa Lafaro cikin tsananin farin ciki kenan, ya ci gaba da kula da Ramlatu Siyam har cikin nata ya tsufa. A ranar da cikin ya cika wata 9 cif, naƙuda ta zuwa Ramlatu Siyam ta fara ihu da shure-shure. Nan fa Lafari ya ɗimoce ya rasa abin da zai yi, domin bai san ma yadda zai taimaka mata ba ta haihu. Ana cikin haka ne kwatsam suka ji aljani Marafil da wasu ya bayyana. Nan take Marafil da wasu ya rinka umartar Lafaro bisa yadda zai taimaka Ramlatu Siyam. Shi ko sai ya himmatu yana mai bin umarnin. Duk da haka sai da ta shafe sa'a 5 tana naƙuda, sannan ta haifo santaleliyar jaririya mai tsananin kyawu na ban al'ajabi. Aljani Marafil da wasu ne da kansa ya je wanke jaririyar. Wanda ya dubi fuskarta sai ga a duniya bai taɓa ganin mai tsananin kama da masoyiyarsa Gimbiya Rashimin ba sama da wannan jaririya. Nan take ya kamu da tsananin son wannan jaririya, kuma ya ji kamar an yaye masa dukkan bakin cikinsa na duniya. Wannan yarinya dai da aka zo suna an sa mata suna Ziyaul Haq. Haka dai Lafaru, Ramlatu Siyam da aljani Marafil da Wuz suka ci gaba da renon Ziyaul Haq har ta fara girma ta shekara 7 a duniya. A wannan lokacin Ziyaul Haq ta sha kwayanin da aljani Marafil da Wuz fiye da ma iyayenta, domin ko da yaushe tana tare da shi dare da rana. Sau tari sai ta yi bacci a ƙirjin Marafil da Wuz, sannan Ramlatu Siyam take zuwa ta ɗauke ta ta kai ta cikin tanti ta kwantar da ita. Lokacin da Ziyaul Haq ta cika shekaru 7 ne aljani Marafil da Wuz ya fara koya mata yaƙi da kansa, kuma ya dinga bata horon faɗa. Kullum sai ya bata horon sau 3. Nan da nan Ziyaul Haq ta taso da gagarumar jarumtaka. Tun bata fi shekaru 9 ba take fita farauta daji, ta kamo manyan dabbobin daji da kanta ta sabo su a kafaɗarta. Shi kansa aljani Marafil da Wuz yana mamakin irin jarumtakarta da irin dauriyarta da kuma juriyarta. Idan suna gwajin dantse da aljani Marafil da Wuz, da ƙyar yake iya kare kansa. Akwai lokacin da ta doki ƙirjinsa da ƙafarta guda sai da ya faɗi can gefe guda. Ya ji kamar janye shi aka yi da majajjawa aka kwala shi a ƙasa. Tun daga rana ya daɗa sallama jarumtakarta, domin in ba dan aljani Sharka Muza da Sadauki na Jawar ba, to babu wanda ya taɓa yi masa irin wannan duka sai Ziyaul Haq. A ranar da Ziyaul Haq ta cika shekaru 18 ne aljani Marafil da zai kira Lafara da Gimbiyar Mutasiyam gefe ɗaya. Suka kaɗe ta, ya shaida musu cewa jiya ya fita daga cikin wannan daji na Rofil Masunur ya yi rangadi a cikin daji na gaba. A nan ne ya bincike gano cewa Shaddadu yana na ya zama gawurtaccen jarumi, kuma Charles ta riga ta ba shi mashin Galil Haras, ya fito domin ya cika mahaifiyarsa burinta a duniya. To ko da faɗin irin abubuwan da suka wakana, sai suka kama shirye-shirye domin tunkarar wannan ƙalubale da yake gabansu. Ramlatu Siyam ta kira Ziyaul Haq ta sanar da ita duk abin da ake ciki. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba Ziyaul Haq ta yi ban kwana da iyayenta tana kuka, su ma suna kuka, suka rabu suna masu yi mata fatan nasara. Domin ta fita ne domin ta je ta yaƙi Shaddad ta kare mutuncin iyayenta. Nan take Ziyaul Haq ta hau kan bayan aljani Marafil da Waz, shi kuma ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da ita sama, suka luluka a cikin gajimare. Domin jin irin baƙin gomarzin da za a yi idan jarumi Shaddad da jaruma Ziyaul Haq sun haɗu da junansu, sai mu haɗu a littafin mazan jiya na 4. Marubucin ya ce muna neman afuwa gare ku bisa tsayin labarin. Hakan ya faru ne sakamakon tsayin da hikayar take da shi. Allah ya saka da alheri ya bar ƙauna da aminci. Daga mai ɗebe muku kewa a kullum da koyaushe, Abdulaziz Sani Madakin Gini. To tunda muna da sauran lokaci za mu faɗa littafi na 4. Sai ku biyo mu. Ba tare da ɓata lokaci ba marubucin ya ci gaba da cewa sai da sarki Dijjali ya shafe sa'a 6 cib yana bai Hursiya labarin sadauki Shaddadu na birnin Kufa, amma bata kosa ba da jin labarin har ya zama na cewa dare ya raba, amma ko gyangyaɗi bata fara ba.
Shi kwa Sarki Dijala a wannan lokaci bakinsa ya gaji da surutu, kawai so yake shiru don ya huta. Dama ga tsananin gajiyar yaƙi game da tsamin jiki da raɗaɗin raunukan jikinsa sun dame shi. Kwatsam sai Hursiya ta ji Sarki Dijali ya shiru ga barin zance. Cikin tsananin damuwa ta dube shi ta ce, ya kai ɗan uwana, ina dalilin yin shirinka? Ina mai roƙonka bisa girman iyayenmu da ka ci gaba da bani wannan labari mai daɗi, domin ina son na ji yadda ƙarshensa zai kasance, kamar yadda na ji na jarumi Hantaru. Ko da jin wannan batu sai Sarki Dijali ya doguwar hamma game da murmushi, sannan ya dubi Hursiya ya ce, haba yake yar uwata, ai idan kika ce na ci gaba da baki wannan labari har sai na je ƙarshen sa, baki ma adalci ba, saboda ko da za mu kwana muna yi ba zai ƙare ba. Da a cikin labaran uku babu hikaya mai tsawonta, tun da gashi dai har yanzu bata kammalu ba. Ki yi haƙuri, idan mun yi tsawon rai nan gaba bayan wannan yaƙi na ƙara miki wannan labari. Lallai akwai buƙatar na kwanta domin na samu isasshen hutu na bacci, kuma in samu kuzarin da zan iya ci gaba da yaƙi idan gari ya waye. Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Dijali ya kwanta a kan shimfiɗarsa, ya ja mayafi ya lulluɓa. Faruwa hakan ke da wuya sai bacci ya sace shi. Ko daga nan haka sai ta ma Hursiya ta kwanta a kan ta shimfiɗar, ta ja mayafi kuma ta rintse idanu domin ta bacci. Amma sai baccin ya gagara sakamakon tunani da fargabar yadda makomar wannan gagarumin yaƙi zai kasance idan an ci gaba da shi a gobe. Bata samu damar rintsawa ba sai da asuba ta kusanto. Sai da gari ya waye rana ta take, amma Sarki Dijalo da ƴar uwarsa Gimbiya Hursiya ba su farka ba daga bacci. A wannan lokaci gaba ɗayan mutanen nasu da ke sansanin tuni sun farka daga bacci. An yi kalaci kuma an gama shirin ci gaba da yaƙi, sahun aljanu daban-daban da na mutane. A wannan lokaci manyan dakarun Sarki Dijalo, Matine da Ratiju sun tsaya a gaban rundunar tasu, suna jiran fitowar Sarki Dijalo domin ya bayar da umarni. Tsakanin rundunar su Sarki Dijalo a ta su Sarki Hamraz bai wuce taku 200 ba, saboda dama dukkaninsu a bakin kogin na Bahar Sufiya suka yada sansani. Kowane ɓangare suna hango abokan gabansu. Lokacin da Matine ya hango abokan gaba sun gama nasu shirin tsaf, kuma Sarki Maharar, Sadauki Imnal da Sadauki Hebru na tsaye a gaban rundunar tasu, sun zubo ido zuwa ga su Matinu. Kawai jira suke su ga Sarki Dijali ya bayyana a gaba. Cikin tsananin damuwa Matinu ya dubi ɗan uwansa Ratijo ya ce, ka ruga zuwa tantan sarki ko lafiya? Kafin Matinu ya gama rufe bakinsa, tunin Ratijo ya ruga zuwa can inda tantin sarki yake. Yana isa ya dubi dakarun da suka kewaye tantin don tabbatar da tsaro, ya ce, gomin ya zuwa wajen sarki. Kafin ɗaya daga cikinsa ya ce ƙala, sai suka jiyo gyaran muryar sarki. Nan take Sarki Dijali ya fito daga cikin tantin a cikin gagarumar shigarsa ta yaƙi, kuma fuskarsa cike da annuri. Ya dubi Ratijo cikin murmushi ya ce, ya kai babban jarumi, ka kwantar da hankalinka, kai sani cewa yau ba rana ba ce ta gaggawa, domin kuwa a yau ne za a yi ta ta ƙare. Ko dai mu samu nasarar wannan yaƙi ko kuma abokan gabanmu su samu, wataƙila a yi ragas. Ina mai tabbatar muku da cewa yaƙin da muka yi jiya share fage ne ko kuma wasan yara ne akan wanda za a yau. Yau ne mazaje za su gane kuransu, yau ne ƙasa da tekuna za su sha jini su yi gyatsa, kuma a yau ne tarihin jarumta zai kafa kansa a bakin teku. Maza ka koma can bakin filin daga, ka ga rundunar mu cewa ga nan tafi yanzu, kuma ina zuwa za a fara wannan yaƙi. A jira na zan gana da ƴar uwata Hursiya. Ko da jin haka sai Ratiju ya juya da sauri kuma ya falfala da matsanancin gudu domin ya je ya isar da wannan sako. Tafiyar sake da wuya sai Sarki Dijjalu ya juya ya fuskanci ƴar uwarsa Hursiya, suka ƙura juna idanu. Nan take duk su biyun idanunsu suka ciko da ƙwalla. Hawayen Sarki Dijjali ne ya fara zubowa sannan nata. Sarki Dijjali ya sa hannu ya share hawayen nasa, ya ce, yake ƴar uwata, ki sani cewa wannan hawaye na bai zubo ba saboda tunanin zamu rabu ba. Tabbas ni na san ba zan mutu ba a wannan yaƙi. To amma taki rayuwar ce ba da tabbacin za ta tsira. Babu mamaki wannan gani da nake miki shine na ƙarshe. Hanya ɗaya ce nake zaton zan iya tsere da rayuwarki, wato na sa a ɗauke ki yanzu a mayar da ke cikin birnin mu domin ki ci gaba da tafiyar da mulkin ƙasata. A hakan ma ba da tabbacin birnin nawa zai ci gaba da wanzuwa. Ko da Sarki Dijjal ya zo na zancensa, sai wani sabon hawa ya sake gangarowa daga cikin idanun Hursiya. Ta dube shi ta ce, haba ya kai ɗan uwana, ashe har ka manta da bayanin da ne maka kenan a jiya da daddare? Ni fa ba zan iya rabuwa da kai ba a yanzu, sai dai a ci gaba da wannan yaƙi a gaban idanuna. Idan ma mutuwa za ka yi, mu mutu tare, domin muddin bana tare da kai ba zan taɓa samun sukuni da kwanciyar hankali ba.
Ko da jin haka sai Sarki Dijjali ya juya Hursiya baya a lokacin da shi ma hawayen ya sake su fito masa, ya ce, ai kwa sai dai ki haƙuri domin rabuwar mu a yanzu ta zama dole. Yana gama faɗin hakan ya kama tafiya ya nufi inda sansanin dakarunsa suke. Ko daga na haka sai Gimbiya Hursiya ta yunkura da nufin ta bi shi da gudu. Kawai sai ta ji an sure ta an yi sama da ita tamkar shaho ya ɗau ɗan tsako. Wata irin iska mai ƙarfi ta ji tana buso ta a sama. Ko da ta ɗaga kanta sama sai ta ga ashe wani aljani ne mai suna Barzaru ya ɗauke ta, wanda ya kasance babban hadimin Sarki Dijjalu. Ko da Hursiya ta ga Barzaru ya juya da ita baya domin barin sansanin yaƙin gaba ɗaya, sai ta ƙwalla ihu ta fashe da matsanancin kuka cikin tsananin baƙin ciki, saboda ta gane cewa ɗan uwanta Sarki Dijjalu ya shammace ta ne, ya sa a mayar da ita can gida domin ta tsira daga masifar wannan yaƙi. Haka dai Hursiya ta ci gaba da ihu tana rusa kukan baƙin ciki har aljani Barzaru ya luluka da ita a cikin gajimare suka kule, aka daina hangen su. A can sansanin yaƙi kuwa, lokacin da Sarki Dijjalu ya iso filin dagar ya tsaya tsakiyar Matin da Ratijo, sai aka fara kallon kallo tsakanin rundunar tasu da su Sarki Maharas. Kowane ɓangare yana da jinsin mutane da aljanu, dukkaninsu a cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Wasu aljanun ma ko kallon su mutum yayi nan take yake iya samun taɓin hankali. Mai dakakken zuciya ne zai tsure da gudawa ya cika wandonsa da iska. A daidai wannan lokaci ne Mulaifa ta matso gaban Imnal ta tsaya tana mai riƙe da takobi. Cikin tsananin mamaki Imnal ya dube ta ce, yake masoyiyata, menene ya kawo ki nan filin yaƙin, alhalin sarki ma ya ce ki zaman ki a cikin tanti har zuwa ƙarshen yaƙin? Sa'ad da Mulaifa ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, ai idan har na zauna a cikin tanti na bar masoyina yana fafatawa a nan filin daga, kuma na bar mahaifina yana gwagwarmaya, ban cika jinin sarauta ba, kuma ban yi wa soyayya adalci ba. Idan har a wannan yaƙi za ku mutu, to ina fatan na mutu tare da ku. Ko da Gimbiya Mulaifa ta zo na azancenta, sai sarkin yaƙi Hebru ya taho gare ta domin ya rarrashe ta ya mai da ita can baya inda tantin sarki ke. Amma sai Sarki Maharaz ya sha gaban sa ya ce, ka ƙyale ta, yana da kyau ta nuna gadin gidansu. Cikin alamun tsananin mamaki da fargaba Hebru ya duba Sarki Maharaz ya ce, haba ya kai abokina, akan wannan dalili zaka bar yarka guda ɗaya jal a duniya ta wannan yaƙi mai tsananin haɗari, alhalin ko sarrafa takobi ba ta iya ba, kuma ba ta da wani sihirin tsayi da za ta iya kare kanta, ko kana so ta halaka a banza ne? Da jin wannan batu sai Sarki Maharaz ya murmushi game da ƴar guntuwar dariya, sannan ya ce, abin da nake so da kai ya kai abokina, ka zuba ido kawai ka sha mamaki. Sannan na son ka gane cewa muddin Malaifa tana tare da Imnal babu abin da zai same ta. Gama faɗin hakan ke da waya sai Sarki Maharaz ya wuce gaban rundunar da kimanin tafiyar taku 10 sannan ya tsaya. Sai shi ma Sarki Dijjalu ya wuce gaban tasa rundunar da kimanin taku 10, ya zama na cewa tsakaninsa da Sarki Maharaz bai wuce taku 40 ba, amma saboda ƙarfin sihirinsu kowannensu na iya jiyo numfashin ɗayan. Nan fa suka fara yin kallon kallo na 'yan daƙiƙo, sannan Sarki Maharaz ya ajiye numfashi ya ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa yaƙin da muka yi a jiya ragas ne, domin kowane ɓangare ya yi asarar miliyoyin rayuka. A yau ko idan muka ci gaba za mu iya kawar da dukkaninmu a ƙarshe don mu tashi a tutar babu, ya zama na cewa babu wanda ya samu nasarar ɗauko takobin Saiful Jara da ke ƙarƙashin wannan teku na Bahar Sufiya da ke gabanmu. Wai shi me zai hana mu fito da wani tsarin daban a wannan yaƙi wanda zai kawo ƙarshen rigimar da ke tsakaninmu? Abin da nake nufi shine mu ware jarumai uku uku daga cikin mu su yaƙi juna. Idan na jaruman ne suka kashe naka, sai ka haƙura ka bar min takobin Saiful Jara. Idan ku naka jaruman ne suka kashe nawa, sai na haƙura na ban maka. Ba don komai ne wannan tunani ba sai don mu rage asarar miliyoyin rayukan da za a yi a nan gaba. Sa'ad da Sarki Maharaz ya zauna a zancensa, sai Sarki Dijjali ya tuntsire da mahaukaciyar dariya. Lokaci guda kuma ya turɓune fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa, ya ce, ya kai Maharaz, na ji duk abin da kace kuma na aminta da shi, amma bisa sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko shine jaruman uku uku da za su yi wannan fafata ba za su yi amfani da ƙarfin sihiri ba, kuma sai kowa ya rantse da abin bautarsa cewa ba zai yi yaudara ba, sai dai amfani da tsagwaron ƙarfin dantsansa da ƙwarewarsa ta yaƙi. Sharaɗi na biyu shine babu wanda zai zaɓi abokin gwaminsa da kansa, sai dai a yi ƙuri'a a rubuta sunayen jaruman shida a jikin duwatsu, a gwamutsa su a zubar a ƙasa, kowa ya ɗauki dutse guda. Duk sunan jarumin da ke jikin dutsen da ya ɗauka shine abokin gwaminsa. Masu sauraron ma nan za mu sa aya a cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na uku, wanda muka kammala shi kuma muka shiga Mazan Jiya na huɗu.
Dukkaninsu wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.